Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Kadara sakin yanayi, kwalliyar kama da banza na yi, kai kaɗai na ba wasu lamani.
Bismillahirrahmanirrahim. Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Har yanzu muna cikin littafin Da Sauran Kallo wanda Zainab Zezin Fasaha ta wallafa. Idan ba ku manta ba, a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne inda Daddy Salis ke shaidawa Baba Ismail ya saka malamai su yi addu'a akan Allah ya dawo da hankalin Muktar gare su. Kuma sun yi waya da Muktar ɗin inda yake shaida masa zai dawo gari gobe ko jibi. Don haka ne ya kira malamin nasa ya shaida masa, inda ya ce gobe da safe ya je ya karɓi wani rubutu ta yadda idan Muktar ɗin ya dawo a bashi ya sha. Kuma cikin yardar Allah za a samu kansa, domin yana kyautata zaton sihiri aka yi masa. Aka suka rabu cike da ƙaunar junansu. Har Salis yake cewa zai taka wa Baba Ismail ɗin. Baba Ismail ya ce a'a, ya bar shi kawai, ya gode. Daga nan ma zai shiga gidan Baba Yawala ne ya duba shi. Dadi Salis ya ce to idan ya je gidan Baba Yawalan ya mika gaisuwarsa gare shi. A nan ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. Yau kam tun bayan sallar Isha'i Hindu ke ta barci har Khalifa ya shigo ya zauna suna gaisawa. Mama Zainab take ce masa, ni na rasa dalilin wannan bacci da Hindu take yi kwanan nan. Ba dare ba rana, kullum cikin yinsa take yi. Tun ina faɗan har ma na haƙura. A ran Khalifa murmushi ya yi, don ya san wannan duk yana daga cikin laulayin da Hindu take yi. A fili kuwa sai cewa ya yi, ko tana yawan aiki ne mama? Mama Zainab ta ce, amma Khalifa, dan kana aiki kuma sai a ce lalacin barci ya same ka? Kawai dai ragwanci ne na yaran zamani. Aiki kaɗan da sun yi sai kaga suna ta faman raki. Saura kaɗan murmushi ya subuce masa, kawai yana ayyanawa a ransa, ina ma a ce a gidansa ne Lollipop take wannan laulayin. Da shi kansa bai san iya adadin tarairaya da kulawar da za ta samu daga gare shi ba. Sai dai babu wata damar nuna hakan a yanzu. Har a ransa yake jin rashin daɗin hakan. Ya ɗan jima sannan ya yi wa Mama Zainab sai da safe ya fita daga gidan, zuciyarsa a cike da rashin jin daɗin ganin Lollipop ɗinsa da bai yi ba. Haka dole ya haƙura da ƙudurin idan Allah ya kai mu gobe da wuri zai bar asibiti, idan ya gama aiki ya zo ya ganta ko ya ji daɗi a ransa. Da yake can zai kwana yau saboda ayyukan da zai yi na dare. Da tunanin hakan ya shiga motarsa ya nufi asibitin. Tunda Hindu ta idar da sallar asuba ta ji wani amai na taso mata, sai faman mai da shi take yi. Cikin yamutsa fuska da danne gefen cikinta da ke ciwo yana murɗa mata. Kimanin ƙarfe 9 saura dauriyar tata ta ƙare. Dan da gudu ta taso ta fito ta durƙushe a gaban rariya tana kakarin amai dan babu komai a cikin nata. Sosai ta galabaita. Can cikin barci Mama Zainab ta jiyo aman, aiko cikin salati ta miƙe ta yo waje. Ta sami Hindu duk ta yi tubus, ko hannunta ta kasa ɗagawa sosai. Cikin tausayin ‘yar tata Mama Zainab take mata sannu tare da shafa mata ruwa a fuska. Har ta gama tana ƙoƙarin miƙewa, Mama Zainab ta riƙe ta tace, zauna a nan bari na fito. Ta yi maganar tare da zaunar da ita akan tabarma. Babu jimawa Mama Zainab ta fito cikin mayafinta ta fita waje. Zuwa can sai ga ta ta dawo ta sake shiga ɗakin Hindu. Ta ɗauko mata hijab ta iso ta saka mata a jiki sannan ta ce, taso mu je, ga mai mota can na tsayar mana. Duk tsananin ciwon kan da Hindu ke yi sai da ta dubi mama ta ce, ina za mu je mama? Asibiti, kuma kar ki sake ki ce min ba za ki je ba. Ki tashi kawai mu je, dan na gaji da ganin ki a haka kullum Hindu kina ciwon wahala. Haba, amai ba dare ba rana, uwa wata mai yaron ciki, ko jiya cikin dare fa sai da na ji kina kakarin aman nan. Tuni Hindu ta ji gabanta ya yanke ya faɗi, jin Mama Zainab ta kamo ta. Ta miƙe tsaye babu yanda za ta yi, haka ta bi ta suka tafi asibitin. Sun zauna bin layin ganin likita a haka har layi ya zo kansu suka shiga. Mama Zainab da kanta ta dinga wa likitan bayani gamsasshe, nan ya yi wani rubutu ya ba su ya ce su je wajen 'yan awo. Babu ɓata lokaci suna kai takardar sai kuma aka kai su wani ɗan ɗaki. Nan wata nurse ta ce Hindu ta je ta yi fitsari ta kawo mata. A tsorace ta yi fitsarin ta bata, zuciyarta sai faman tsinkewa take yi don tsoro. Sanin da ta yi Khalifa da kalar wannan binciken ne ya gano cikin nata. Sun jima a zaune sai ga nurse ɗin ta dawo ta ce ku taso mu je. Binta suka yi nan suka ga sun sake shiga ofis ɗin likitan nan da ya rubuta musu awon. Doctor, ga result ɗin mun fitar da shi, cewar nurse ɗin gami da ajiye masa result ɗin akan teburin gabansa. Likitan wanda shekarunsa akalla za su kai 57 ya ɗauki result ɗin yana dubawa ya ce, well done Sarah, za ki iya fita.
"Okay sir." Abin da ta ce kenan ta fice. Sai da doctor ya ɗan gama duba result ɗin, sannan ya ɗago ya dubi Mama Zainab, sannan ya maida dubansa kacokan akan Hindu, wacce kamar za ta narke don firgici take ji. Duban Mama Zainab Dr. Ladan ya koma yi, sannan ya ce, "Mun duba komai, kuma game da bayanan da kika yi mana, to wannan ba komai ba ne yake jazawa yarinyar nan haka face cikin da ke jikinta, ɗan kimanin wata 2 da kwana 3." Gaba ɗaya yawun bakin Mama Zainab ta ji ya kafe mata a baki, tare da jin wata mummunar ƙishin ruwa da ke shigarta sakamakon makoshinta da ya bushe ƙayau-ƙayau. Da ƙyar ta kalato murmushi ta ce, "Anya kuwa dai doctor, wannan result ɗinmu ne? Gaskiya wannan ba result ɗin ‘yata ba ne." Murmushi Dr. Ladan yayi ya ce, "Kada ki damu, mun san aikinmu, kuma abin da na gani ne a rubuce shi na faɗa miki. Ki sani kuma awo baya ƙarya, don haka ga result ɗinku nan." Ya yi maganar tare da faɗin, "Next." Sai ga wani mutum ya shigo, da alama shine mutum na gaba wanda za a duba. Da ƙyar Mama Zainab ta miƙe daga kujerar da take tare da ɗaukar result ɗin ta fice, ko ta kan Hindu bata bi ba, don gaba ɗaya kwanyarta ta toshe. Hatta tafiyar da take yi ji take kamar ba ƙafafunta ba ne take takawa ba. Da saurin Hindu ta same ta tana gab da fita daga asibitin. Daidai inda babu yawan jama'a nan ta zube gwiwoyinta a ƙasa gaban maman tana faman kuka, ta ɗora hannuwanta a ka take cewa, "Mama, don Allah ki yi haƙuri." Cikin zafin ƙunar rai Mama Zainab ta dube ta, hawaye na zubowa daga fuskarta ita ma, sannan ta ce, "Ni za ki tozarta a cikin unguwar nan Hindu? Me muka rage ki da shi? Duk fa abin da kike so muna yi miki shi iya ƙarfinmu, da har za ki je ki bayar da kanki ga wani? Yaushe kika zama haka Hindu? Yanzu tarbiyyar da na yi miki kenan? Ki rasa sakamakon da za ki bani sai na cikin ɗan waje?" Wasu zafafan ƙwalla suke sharewa dukkaninsu, ganin hankalin mutane ya fara zuwa kansu, ya sa Mama Zainab ƙara share ƙwallar fuskarta, zuciyarta kamar za ta fashe don baƙin ciki. Ba ma sosai take ganin Hindun ba da take zuba a gabanta. Bayan ta share kukan ta ci gaba da cewa, "Hindu, kin ganni nan ko? To insha Allahu daga nan gidanmu zan koma da zama. Dan ban san da wane ido zan faɗa wa mahaifinki wannan ta'asar da kika je kika ɗebo ba. Ke kuma ki je dan kanki." Haka Mama Zainab ta fice daga asibitin, Hindu kuwa saka fuskarta ta yi a cikin jikinta tana kuka, wanda muryarta har ta dishe. Sosai take jin ba za ta iya taɓa furta cewa Khalifa ne mai asalin cikin nata ba. Hakan ta ƙudurta a ranta don tana tunanin idan ta ce shi ne, to fa bata san kallon da iyayen nasu za su yi masa ba. Wanda take tsoron hakan na iya janyo ɓatawarsa da iyayen nata, wanda ba za ta yi fatan hakan ba. Ta gwammace ta bar sirrin a ranta tare da ɗaukar duk wani hukunci da za ta yi gamdakatar da shi daga iyayen nata na wahala ko kuma tsananin azaba kala-kala da rashin nuna kulawa kamar yadda maman nata ta fara mata a yanzu. Na juya mata bayan ta gare ta lokaci ɗaya. Hawaye na bin wasu a fuskarta, ta ɗago kai tana hango maman nata a bakin titi a tsaye. Motoci sun hana ta tsallakawa zuwa unguwar tasu, da yake daman asibitin bayan titin unguwarsu ne. Don ta san maman ta san ba za ta iya zuwa a ƙasa ba, shi yasa ta taro musu abin hawa. Kafin kuwa ta ɗauke idanuwanta ta hango Mama Zainab har ta tsallaka titin, hankalinta kamar baya kanta, wanda hakan yasa ita ma Mama Zainab ɗin sam bata san da tahowar mota ba. Nan kuwa motar ta yo kanta. Ai wata ƙara Hindu ta ƙwalla tare da furta "Mamata." Tuni numfashinta ta ji ya ja ya tsaya cak. Zuciyarta na bugawa da tsananin ƙarfin gaske. Sannan ta ƙarasa silalewa a ƙasa ta zube a ƙasa sumammiya. Babu inda ke motsawa a jikin nata kuwa. Da wani mugun sauri mai motar ya taka burkin motar. Amma duk da haka sai da suka ɗan taɓa jikin Mama Zainab ɗin yayin da motar tasu ta ɗaga ta baya. Sannan ta dawo ƙasa har wasu daga cikin buhunan shinkafar da suka lallodo suka zube a ƙasan titin. Amma ita duk wannan tashin hankalin da Mama Zainab ta ƙara riskar kanta a ciki bata ji shi ba, don kunnenta ya jiyo mata ƙarar da Hindu ta yi sau ɗaya kuma bata ƙara ba. Allah sarki ya da uwa sai Allah. Sai gashi duk kalar haushin da maman nata ta yi da ita, hangota da ta yi a kwance warwas a ƙasa, hakan ya sa da sauri ta yi saurin komawa zuwa wajen da Hindun take. Ta durƙusa a gabanta tana ɗan tattaɓa jikinta. Jin da ta yi babu inda ke motsawa ne a jikin Hindu ya sa ta ɗan girgiza ta tare da faɗin, "Hindu, ke Hindu, ki tashi na ce ko?" Jin babu wani bayani hakan ya sa ta yi saurin miƙewa ta isa wajen wani yaro mai sai da pure water a nan bakin gate ɗin asibitin. Ta sayi guda ɗaya ta dawo ta sake tsugunawa a gaban Hindu. Ta fasa ruwan tana zubawa a cikin tafin hannunta na dama tana shafawa a fuskar Hindun, wanda bata ɗau tsawon minti 3 ba Hindu ta farka cikin sumbatu tana faɗa, "Don Allah kada ku kashe min mamana, wayyo Allah." Sai duk Mama Zainab kuma ta ji ta tsargu da kallon da mutanen wajen suke mata.
Cikin takaicin surutan da ta ji Hindin na yi mata, yasa ta ɗaga hannu ta buge bakin nata da shi. Cikin tsananin azabar zafi Hindu ta yi saurin buɗe idanunta tare da dawowa cikin nutsuwarta. Lokaci guda kuma wani farin ciki Hindu ta ji ya sauka a ranta lokacin da ta yi arba da maman nata a tsaye lafiyar ta ƙalau, ko zafin bakin ma bata ji ba. Allah sarki, da gudu ta miƙe ta rungume Mama Zainab ɗin tana ci gaba da kuka, ta ma kasa ce mata komai. Ture ta daga jikinta Mama Zainab ta yi, ta tashi a karo na biyu ta bar wurin. Da sauri Hindu ta bi bayanta. Lokacin da Mama Zainab ta isa titin, har masu motar nan sun kwashe kayansu, har kusa da su Mama Zainab ta isa ta ba su haƙuri, tare da cewa ba ta cikin hankalinta ne shi yasa ta tsallako titin ba tare da ta duba ba. Suka nuna mata babu komai tare da yi mata fatan samun lafiya ga mara lafiyan nata, sannan suka wuce. Kusan lokaci ɗaya Mama Zainab suka isa gidan Kaka Jamila ɗin kuwa. Mama Zainab na jin takun sawun Hindu a bayanta, aiko a fusace ta juyo tare da nuna Hindu ta yatsanta, tana cewa, "Kul, kada ki kuskura ki ƙaraso min da ƙafarki cikin gidan nan wallahi. In ko ba haka ba, ranki zai yi mummunan ɓaci, kin ji ma na faɗa miki. To ki yi maza maza ki koma gidan mahaifinki tun kan dare yayi miki." Sulalewa Hindu ta yi daga jikin bangon zauren da take rakuɓe, ta durƙushe a kan gwiwoyinta tana sake sakin wani zazzafan kuka don ji take gaba ɗaya duniyar ta yi mata zafi, ba ta jin daɗin komai a cikinta daidai da ƙwayar zarra. Banda hararta babu abin da Mama Zainab take yi. Tana sake jin wani tuƙuƙin zafin ciwon abin da Hindin ta je ta aikata da aurenta, wanda ita Hindin bata san da hakan ba a tunaninsu. Wasu zafafan hawaye Mama Zainab take sharewa na baƙin ciki da takaici da tunanin yaya za ta yi kenan. Daidai nan Kaka Jamila ta fito daga banɗaki tana faɗin, "Maganganun wa nake ji haka?" tare da sautin kuka. Katse maganar ta yi tare da ajiye butar ta ƙaraso gaban Hindu, ta kamo ta zuwa jikinta suka shigo tsakar gidan tare da zama akan tabarma. Kafin ta yi magana sai ɗaya daga cikin almajiran Malam Zayyanu ya shigo gidan, kansa ɗauke da buhun gero. Ya yi sallama, Maman Jamila ta amsa masa, sannan ya shigo ya ajiye buhun a rumbun hatsi, ya gaida su sannan ya ce, "Gashi in ji malam daga gona." Kaka Jamila ta ce, "Malam ɗin yanzu yana gona kenan?" Ya amsa da faɗin, "Eh baba, aikin girbi ake yi ne, shi yasa ya ce na fara kawo wannan buhun, in ya so sai mu ƙarasa aikin idan na koma. Da yake su Musa da Lurwan da Garbati duk tare muke aikin da su a can, kuma ya ce ki ba da furar da kika dama a kai masa can." "To shikenan," cewar Kaka Jamilan. Ta miƙe ta shiga cikin ɗaki. Bata ɗau dogon lokaci ba sai gashi ta fito hannunta riƙe da babbar ƙwaryar da ta dama furar da faifai a kai gami da luddai ta miƙa masa, ya karɓa ya fita. Dawowa ta yi ta zauna tana sake kallon Hindu da duk ta bi ta rakuɓe a jikin bango. Tana sakin ajiyar zuciya don tuni kukan ya ƙi mata daɗi, shi yasa ba arziki ta bar shi. Jin kanta na wani mummunan sara mata, ga wani murɗawa da cikinta ke yi. Dafa ta Kaka Jamila ta yi ta ce, "Jika ta Hindu, me ke faruwa ne don Allah?" Wani sabon kukan kuma ta ji Hindu ya zo mata wanda bata shirya ba. Magana take tana girgiza kai tana cewa, "Dan Allah ke ma kada ki ce za ki tsane ni, ki juya min baya akan abin da ban aikata ba bisa son kaina ba, face sai da tabbas." A fusace Mama Zainab ta ce, "Tabbas ɗin banza? In kuma kina da tabbas akan abin da kika je kika aikata, to faɗi tabbas ɗin naki." Shiru ta yi kamar za ta yi wani kukan ita ma, ko don ta samu sauƙin zuciyarta. Ci gaba ta yi da cewa, "Wallahi Hindu, kin bani mamaki yadda har kika iya zuwa kika jawo mana fitina muna zaman zaman mu cikin rufin asirin Allah mahalicci." Ta ƙarashe maganar tare da share ƙwallon da suka zubo mata. Cikin rashin jin daɗi Kaka Jamila ta dubi Mama Zainab ta ce, "Zainabu, ki daina zubda wa ‘yarki hawaye, don wannan zai iya ƙara mata masifu a rayuwa. Don haka kowane laifi ta yi miki, abin da ya fi ki dinga yi mata addu'a kawai." Cikin duban Kaka Jamila ɗin Mama Zainab ta ce, "Mama, wallahi kukan nan zuwar min yake don abin ya fi ƙarfin zuciyata. Wai mama, yanzu kamar Hindu duniya za ta ruɗe ta har ta yi amfani da kyan da Allah ya azurta ta da shi ta dinga bin mutanen wofi, har gashi yanzu tana ɗauke da ciki wata 2 da satuttuka. To don girman Allah mama ki gaya min wannan tashin hankalin da me yayi kama wanda har zai saka min nutsuwa a cikin zuciyata har abada?" Salati da salami Kaka Jamila ta yi gami da ƙarashewa da faɗin, "Subhanallah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Gaba ɗaya Hindu ta ji tsikar jikinta na tashi jin salatin da Kaka Jamila ke yi. Tuni ta ƙara sautin kukanta gami da girgiza kanta. Bakinta ya riga ya kulle, zufa kam a jikinta sharkaf. Kaka Jamila cikin tsabar mutuwar jiki ta dubi Hindu, bakinta na rawa ta ce, "Haba, haba Hindu ta, baki rasa ci ba, baki rasa sha ba a gidan iyayenki. Kazalika baki rasa zanin ɗaurawa ba.
Amma me ya kai ki ga aikata wannan mummunan aiki na saɓawa mahaliccinki da iyayenki da kuma yi wa kanki mummunan tabo a rayuwa wanda zai dawwama? Har jikokinki za ki ji ana musu goron abin da kakarsu ta yi a yarintarta. Gaba ɗaya jikin Hindu sai kyarma yake ta ko'ina, ta ma gaza ɗagowa da kanta bare ta dube su. Kaka Jamila cikin karyewar zuciya ta juya ta dubi Mama Zainab ta ce, "Ya salamun lahi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Babanta ya san da wannan maganar ne?" Sai da Mama Zainab ta sake share zufar jikinta sannan ta ce, "Ba zan iya tunkararsa da wannan zancen ba mama, don dawowar mu kenan daga asibiti. Kin ga ma result ɗin da aka tabbatar mana da cikin. Don haka ne na rigaya ma da na yanke shawara ba zan iya komawa gidan ba gaskiya." Girgiza kai Mama Zainab ta yi ta ce, "Dole ko Isma'ila ya san da wannan batun gaskiya. Yanzu yana ina?" "Yana wajen aikinsu," cewar Mama Zainab ɗin. Tana mai jin idanunta na mata zafi kamar an sa mata yaji a cikinsu. Shiru wajen ya ɗauka fiye da minti 5 sai faman bin Hindu da kallo suke yi, wacce kanta ke durƙushe a cikin cinyoyinta tana kukan bazatacciyar ƙaddarar da ta afka mata ba tare da shirin da suka yi da doctor ɗin ya fidda su ba tun kafin ma a je ko'ina. Sai zuwa can Kaka Jamila ta buɗe baki cikin ƙarfin hali ta ce, "Dole kuwa ya san da wannan batun don ba abin ɓoyewa ba ne. Tashi za ki yi mu je gidan naku har mu jira dawowarsa. Zan san yadda zan ɓullo masa da maganar tun da ke ba za ki iya ba." Ba don Mama Zainab ta so ba haka suka tashi ganin Kaka Jamila ta ɗauko mayafinta nan suka fito. Sai da suka iso ƙofar gidan nasu ne sannan Mama Zainab ta tuna bata ɗauko makullin ƙofar gidan nasu ba. Don lokacin da za ta kai Hindun asibiti a ruɗe take. Da yake kuma makullin jamlock ne ba zai taɓa buɗewa ba sai ka sa masa makullin tunda ta riga ta rufe shi ta ciki. Kai tsaye Kaka Jamila ta ce, "Kuma shiga gidan Baba Yawale mu jira shi a nan." Haka suka shiga gidan da sallama suka iske shi yana zaune da Ƙur'ani a hannunsa yana karantawa. Ganin su ne ya sa shi kawo ƙarshen surar da yake karantawa tare da shafa addu'a. Cikin ƙarfin hali suka gaisa da su Mama Zainab ɗin tare da yi masa bayanin ta kulle makullin a cikin gidansu. Sosai Baba Yawale ya fahimci su Mama Zainab na cikin damuwa, musamman ma da ya san duk da kara ɗin Hindu amma yau ya ji ta laƙwas duk da maganar wasan da ya yi mata, amma sai ma gani ya tana matse ƙwalla. Cikin mamaki ya dube ta sosai ya ce, "To yau fa me yake faruwa ne da wannan addababbiyar yarinyar take mana matsa-matsan ƙwalla?" Ya yi maganar cikin murmushi. Kasa amsa masa suka yi dukkaninsu. Sai daga bisani sannan Kaka Jamila ta janye tagumin da ta yi bayan sauke ajiyar zuciya, sannan ta dubi Hindu kuma ta ƙara maido da kallonta ga Baba Yawale. Da ƙyar ta buɗe baki ta ce, "Mummunan al'amari ne ya tunkaro mu yau kan Baba Yawale, wanda ya dagula mana dukkan zukatanmu da hankulanmu." Sosai Baba Yawale ya ƙara zama cikin mamaki ya ce, "Menene wannan abun kuwa Jamilatu?" Sai da ƙyar da jibin goshi sannan Kaka Jamila ta nuna masa Hindu da hannu ta ce, "Ciki ta samu, sannan kuma ta ƙi mana bayanin wane ne baban sama. Ka ganta nan banda kuka babu abin da take mana tun ɗazu." Cikin rawar murya mai gauraye da karayar zuci Mama Zainab ta ce, "Wallahi Baba Yawale, ban san ta yadda babanta zai ji shigar mummunan batun nan ba idan ya ji shi." Shiru Baba Yawale yayi yana kallon su. Fuskarsa ɗauke da wani kamalallen murmushi. Don har ransa ya ji farin ciki ya mamaye. Sosai ya sani daman komai daren daɗewa gaskiya za ta yi halinta. Kamar dai ranar yau da ta fara riskar su. Sosai su Mama Zainab suka yi mamakin wannan murmushin da ke fitowa daga fuskar kamilallen dattijon Baba Yawale. So da suka zata ma zai shiga tashin hankali shi ma, babu zato suka ji ya ce, "Alhamdulillah, gaskiya ta yi halinta. Dama na jima da jiran zuwan wannan rana ta samun yabanyar da aka jima shekara da shekaru da shuka irinta." Sosai mamakinsu ya ƙaru suka dinga binsa da kallo, zuciyarsu cike da rashin fahimtar inda zancen nasa ya dosa. Sai da ya kurɓi furarsa wacce ke gefensa sannan ya sake duban su Mama Zainab. Duk da haka murmushi ne akan fuskarsa ya ce, "Wannan ba wai wani abin damuwa ba ne da za ku tashi hankulanku a kai." Mama Zainab ta dubi Kaka Jamila yayin da ita ma Kaka Jamilan ta juyo dubanta ga Mama Zainab ɗin. Sannan kuma lokaci ɗaya a tare suka mai da kallonsu ga Baba Yawale. Kowacce zuciyarta na tunanin wace magana Baba Yawale ke yi haka. Wannan mummunan abin da ya same su amma yake cewa su kwantar da hankalinsu? Ko dai tsufa ne yake faɗa masa saɓanin abin da suka faɗa masa? Yayin da hankalinsa na ruɗin tsufa ya gaza fahimtar ma'anar babbar maganar da suka zo masa da ita yanzu. Ji suka yi ya ce, "Kada ku yi min wata fassara Zainabu, dan a cikin hankalina nake baku wannan amsar. Ko dai ku ɗan dakace ni har Isma'ilan ya dawo, sai mu ƙarasa tattauna maganar tamu. Zan je masallaci jan jam'i yanzu."
Sai na dawo. Ya yi maganar tare da miƙewa yana saka takalmansa. To, abin da suka ce kenan cikin ƙarfin hali. Binsa suka yi da kallo har ya fita, sannan ne kaka Jamila ta sauke ajiyar zuciya a fili. Gaskiya kam da sauran kallo a gabanmu. Allah ya kawo Ismail ɗin lafiya. Cikin matuƙar alhini Mama Zainab ta janye taguminta ita ma ta kawo ajiyar zuciya tare da furta, "Amin mama." Tana maganar ne kawai tana kallon Hindu wacce ta miƙe ta ɗauki buta ta shiga banɗaki. Tana fitowa ta yi alwala, su ma suka miƙe suka yi alwalar suka gabatar da sallar la'asar. Sun jima da gamawa suka zauna jungun-jungun babu mai yi wa wani magana. A can waje kuwa Baba Yawale ko da suka fito daga masallaci, a nan ya zauna shi da Dadi Salis a kan dakalin ƙofar gidan nasa suna hira. Lokacin ƙarfe 5:22 ne na yammaci. Hamdala Baba Yawale ya yi a zuciyarsa na hango motar Baba Ismail da ya yi tana fakin a can gefen gidansa inda ya saba ajiye ta. Baba Ismail ya fito daga motar jakarsa a hannu ya kuwa hango su Baba Yawale. Abin da ya sa kenan ya doso inda suke. Murmushi ya faɗaɗa a fuskarsa. Da sallama ya ƙarasa wajen suka amsa masa su ma fuskokinsu cikin annashuwa. Yana niyyar zama ne a saman dakalin shi ma a nan Baba Yawale ya yi saurin dakatar da shi da faɗin, "A'a Ismaila, kada ka kai ma ga zaman a nan, mu je cikin gida za mu yi wata muhimmiyar magana da kai." Duban Baba Yawale Baba Ismail yayi ya ce, "To baba, bari na kai jakar tawa gida ko?" Girgiza masa kai Baba Yawale yayi yana kallonsa sannan ya ce, "Kada ka damu, ai iyalan naka ma suna ciki." Sosai kuma sai Baba Ismail ya ji jikinsa ya yi ɗan sanyi kuma ya ƙara tabbatarwa, eh lallai tabbas maganar ba ƙarama ba ce kam, tunda har matarsa da ‘yarsa na gidan Baba Yawale, ai kam akwai wani batu. A sanyaye ya miƙe tsaye ganin Baba Yawalen ya fara tashi shi ma. Dadi Salis shi ma ya miƙe ya dube su sannan ya ce, "To ni zan wuce gida." Baba Yawale ya saurin katse shi da cewa, "A'a Salisu, ai da kai za a shiga gidan, kai ma ka ji batun, tunda duk an riga an zama ɗaya, babu zancen a yi wasa tare ci kuma ya zo ya zama bamban. Don haka kuma shiga gidan dukkaninmu." Hararen Salisu ya ji daɗin rashin bambancin da Baba Yawalen bai nuna masa ba akan batun nasu na gida. Don haka binsa suka yi suma suka shiga cikin gidan cikin sallama. Su Mama Zainab suka amsa yayin da Hindu na jin muryar baban nata ta yi saurin ƙara cure jikinta waje ɗaya, gabanta na wata kalar azababbar faɗuwa. Dukkaninsu zama suka yi akan shimfiɗar Baba Yawale. Sannan shi ma Baba Yawale ya zauna yana kallon yadda Hindu duk ta bi ta takura kanta. Sosai ya fahimci ba ta nutsuwarta. Don haka ya ce mata cikin kalar wasan da suke yi, "Amaryata, ki fa daina damuwa, komai zai bayyana ne yanzun nan insha Allah. Don haka idan na kuma ji kin yi shashshekar kuka a nan, sai na sa carbin nan nawa na dabaibaye miki baki da shi. Sai na ga yadda za a yi ki buɗe shi har ki ƙara yin kuka." Ya ƙara she maganar cikin raha yayin da Baba Ismail da Dadi Salis suka yi musu dariya. Ita kuwa har cikin ranta take furta cewa, shi wai Baba Yawale me yasa zai dinga yi mata haka a wannan kuncin taskun da ta tsinci kanta a ciki? Bai san wasa ma akwai lokacin yin sa bane? Kwatsam ta ji saukar maganar Baba Yawale na cewa, "Sama'ila da Salisu, kuma taya junanmu murna don muna shirin samun ƙaruwa a cikin dangi ta kyautar ɗa da Allah Ubangiji buwayi sarki gagara misali ya yi mana akan ‘'yarmu Hindu." Cikin baibar rashin fahimta, su Baba Ismaila ke faman kallon Hindu da tunanin cikin a ruwa ake samunsa. Da Baba Yawale zai zo musu da wannan maganar? Abin da suka ji Baba Yawale ya ƙara nanatawa shine ya sa gaba ɗaya jikinsu ya yi la'asar. Lokacin da kunnensu ya sake juyo musu yana cewa Hindu na ɗauke da juna biyu na wata 2 da satuttuka. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Da yaushe ke nake san gani, soyayyar ki ce ta ratsin